Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa biyu da suke kai mutum direct zuwa ga wuta shine alfamu wal farju, da baki da kuma private part. Me kike aikatawa ko me kake aikatawa da bakinka? Me kike aikatawa gurin furci da bakinki? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Me kake aikatawa da bakinka? Ko me kike aikatawa da bakinki? Munafurci, ƙarya, sharri, shaidar zur, duk wayannan sai sun fita daga ciki. Na biyu shine private part, wanda Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Nur yake cewa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ka ce wa muminai maza su rintse daga ganinsu, sannan me su kiyaye farjinsu. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Sannan ka ce wa muminai mata su ma su rintse daga ganinsu, sannan su kiyaye farjinsu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wannan ma mu kiyaye, sai mun kiyaye wannan sosai. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace.